Umar A. Faru, zaɓaɓɓen chairman na Bukkuyum Local Government, Zamfara State. A yau 26 ga watan 4, shekara ta 2025, cikin ikon Allah, Allah ya ƙaddari mun yi wani taron ƙarawa juna sani da ba da shawarwari na masu ruwa da tsaki na ƙaramar hukumar mulki ta Bukkuyum, wanda wa'inda na zo wurin nan ba maganar fati ba ce, duk wani wanda adda ruwa da tsaki mai faɗi a ji a Bukkuyum Local Government ya zo wurin, kuma an tattauna, kuma kowa ya ba da tashi gudunmawa gwargwadon hali. A bisa ga wannan, mun yi maganganu masu kyau akan harkoki daban-daban wanda ya shahi a harkar kuɗi, kuɗaɗen shiga na ƙaramar hukuma da irin hoɓɓasar da muke yi na tabbatar da mun tattara kuɗaɗen shiga kuma sun shiga ga asusun ƙaramar hukuma ba tare da an karkatar da su ba kamar yadda an saba. Shigowar mu a wannan aiki, daga lokacin da muka zo zakkuwa yau, mun ƙirƙiro ko mun hito da wasu hanyoyi da muka yi generating, muka samu kuɗaɗen shiga ga ƙaramar hukuma waɗanda ba a taɓa yi ba baya. Cikin ikon Allah ya bamu wannan hikima da mun ka hito da waɗannan tsare-tsare, kuma al'ummar ƙasar Bukkuyum sun ba mu goyon baya da haɗin kai, Allah ya saka musu da alheri. Sai magana ta biyu da an tattauna a wannan wurin shine magana ta sabunta katin shaidar zama ɗan local government, wanda aka yi sani da suna indigene, wanda tsari ne wanda gwamnatin jiha ta hito da shi, la'akari da irin abubuwan da ke faruwa na ana ci muna gurabe na samun aiki a matakin gwamnatin tarayya. Mai girma gwamna, a cikin tunanin shi da hazaƙar da Allah ya yi mishi, ya zaƙalo wa'annan abubuwa na cewa a yi indigene guda wanda tana ƙunshi da dukkanin bayananka, wanda ko scanning an ka yi za a ga dukkanin bayananka sun fito a cikin wannan takarda. So kuma cikin ikon Allah, Allah ya ba mu dama mun tabbatar da za mu ɗabbaka wannan a tsare-tsaren da mai daraja gwamna ya yi a mataki na local government, wanda yana ɗaya daga cikin abin da muka kira mutane saboda mu ƙara wayar musu da kansu cewa ba an soke waccan ba ne, a'a, an sabunta ne, kowa ya zo, babba da yaro, mace da namiji, waɗanda 'yan asalin Bukkuyum Local Government su zo a sabunta musu indigene ɗinsu, saboda wannan shi zai ba mu damar ba za a sake yaudarar mu ba na amfani da indigene ɗin da ake saye a kan titi, ana tafiya ana samun dama, ana samun ayyuka a kwatan Bukkuyum, wanda na sha zuwa wasu wurare waɗanda cikin ikon Allah, Allah ya sa mun kama wasu waɗanda sun kai amfani da indigene ɗinmu ko mun ka hana a basu admission a waɗannan wurare. Kuma ma'aikatan da ake ɗauka yanzu ana dawowa a matakin local government ana bincikawa cewa ko 'yan Bukkuyum ne. Kamar sojojin da an ka ɗauka yanzu suna wurin training, sun shiga training, amma an ka naɗa kwamiti, an ka zo an ka bincika cewa ko 'yan Bukkuyum ne ko ba 'yan Bukkuyum ne. To kuma mun tabbatar da cewa 'yan Bukkuyum ne. To amma daga yanzu mun ja layi cewa duk wani wanda ya samu aiki, ma'aikatan nan tashi ta zo wurin binciken shi ƙarƙashin ƙasa, in dai bai sabunta indigene ɗin nan ba, to lalle za mu gaya ma wannan ma'aikata cewa shi ba ɗan Bukkuyum ba ne. So la'akari da wannan, muna kira ga kowa Da duk inda kaka aiki, ka zo ka sabunta indigene ɗinka a baka ta zamani wanda gwamnatin jiha ta yarda da ita. Ba an yi shi ba ne don a ƙuntata ma wani ko cin zarafin wani, a'a, an yi shi ne don ci gaban jihar mu, local government ɗinmu da kuma jihar mu ƙarƙashin jagorancin mai daraja gwamna. Wannan ya zama wajibi ga duk wani wanda a ɗan Bukkuyum ba tare da ɓata lokaci ba ya zo ya sabunta indigene ɗin shi, saboda kada ya kasance cikin waɗanda za a zo wurin neman bayanan shi a local government. Ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wurin ba da bayanin cewa ba shi ba ne. Sannan an yi magana ta yanayin da muke ciki, an yi tattauna akan harkoki na tsaro. Cikin ikon Allah, mun jinjina ma mai daraja gwamna sosai akan namijin ƙoƙarin da yake yi na tabbatar da an zauna lahiya, ba a Bukkuyum kaɗai ba, a Zamfara State gabaki ɗaya da arewa maso yamma. La'akari da wannan irin hoɓɓasa da ƙoƙarin da ya yi na kai mana ɗauki na gaggawa da yanayin da muke ciki, kuma kowa ya gani yau Bukkuyum ta Arewa an zauna lahiya, kowa ya je gidan shi ya yi sallah. Duk wanda a yankin Bukkuyum ta Arewa a gidan shi ya yi sallah, mutane ma suna cewa yanzu suna kwana ko da ka ba su yi saboda tsaro ya samu. To wannan godiya ce ga muke yi ga Allah Maɗaukakin Sarki. Allah shi saka mu mai daraja gwamna da alkhairi. Sai na biyu, a inda muke da matsala yanzu ita ce Bukkuyum ta Kudu, wanda ya shahi mazaɓar Gwashi, Adabka da Kyaram. Su a Bukkuyum ta Kudu, su nan mutanen nan suke suna cin karensu ba babbaka, suna yin abin da sun ga dama. Yanzu ma sun kai sun daina ɗaukan mutane in sun zo sun tare hanya. Abin da suke yi, da sun zo sun tare hanya, mutane sun ka zo babu komai ba a buɗe ma wata a kashe ga kuma su ce su buga su nan a saman titi, sai lokacin da wasu sun ka zo suka ɗauke su a kai musu sallah. To shine muke kira a mahukunta a taimake mu kamar yadda an ka yi can baya ko yanzu, a taimake mu da jami'an tsaro waɗanda adda kayan aikin da ka iya shiga wurin nan su koran mana waɗannan 'yan ta'adda. Suna nan tsakanin dajin Gando, Katsalle, Baruba, Fatanwarka, a kawo Rugar Baba, a 'yan tasha, Kyankyani, Fasagora, Gyalle da sauransu. Mutanen nan suna nan suna yawo da shanunsu da iyalansu. Yanzu sun kasa samun ma matsuguni, ko ina kana ganin su. So muna kira ga masu ruwa da tsaki a harkar tsaro a taimaka muna, a kawo muna ɗauki wanda zai daƙile hare-haren waɗannan 'yan ta'adda. A halin da muke ciki yanzu, dukkanin abin da ya kamata mu yi muna nan muna yi, kuma Allah ya horar da mu da cewa mu faɗi gaskiya, mu faɗi magana ta adalci akan kowa. So magana ta adalci shine a jami'an tsaro na sojoji ƙanana suna ƙoƙari sosai, sai dai tsakani da Allah akwai ƙarancin abubuwan da ya kamata a yi musu na allowances nasu, ba a biya akan kari, ba a biyan su cikin lokaci. Wasu ma sai su yi wata 4, wata 5 ba a biya wasu allowances ɗinsu ba. Wasu ma ba a biyan su. Wanda an ka turo shi daga Bayelsa ya bar iyali ne Bayelsa ya zo Bukkuyum yana aiki, amma shi a ci ne, shi a sha ne, albashi ne kawai yake gani, wanda kuma albashin nashi ma bai isa shi kafin wata ya ƙare. Wanda ya zama wajibi gare mu mu yi kira ga gwamnatin tarayya da a duba ga waɗanda adda ruwa da tsaki na haƙƙin waɗannan mutanen, ƙananan sojojin nan, a taimaka a rinƙa biyan su Lokacin da ya dace, saboda su samu ƙarfin tahiya su taimaka muna. Dukkanin abin da ya kamata mu yi musu da abin da state government ya kamata ta yi musu, muna yi a local government. Duk wani abu wanda suke so muna ba su. Amma in mutum na jin yunwa, duk abin da ka yi mai bai ya baya da zai yi. Ina so in ba da wani misali. Akwai sojin da ya kira ni jiya, yake cewa iyali ne ba su da lahiya, bai da ko sisi, suna asibiti, kuma ga shi ba a yi albashi ba. Ni tambaye shi, to ai an ce ana ba ku allowances. Ya ce wata ne 8 ba a ba shi allowances ba. Tun lokacin da aka kawo shi garin nan ba a taɓa ba shi allowances ba. To muna kira ga masu mahukunta na gwamnatin tarayya da waɗannan yaran a rinƙa biyan su allowances ɗinsu kuma cikin lokaci, saboda su ƙara samun ƙarfin gwiwa na tunkarar waɗannan 'yan ta'adda a daƙile su. Yaran nan suna da ƙoƙari kuma suna son su yi aikin, amma tsakani da Allah suna da yawa. So bisa ga wannan muna kira ga masu ruwa da tsaki a duba wannan koke da idanun basira a taimaka musu. Sai magana ta ƙarshe, ƙara jinjina ce da godiya da yabo da ƙara tabbatar da goyon bayan ga tsare-tsare da policies na mai daraja gwamna. Ya zo ya isko wannan jiha caɓe, rikice, ba tsari, ba komai, kowa ta kai ne yake yi. Cikin ikon Allah ya saita abubuwa da yawa wa'anda dukkanin wanda a Zamfara shaida ne, amma ba a hana a yi adawa saboda ita adawa akwai ta. Amma duk komai adawarka, ka san da cewa mai daraja gwamna yana bakin ƙoƙarin shi, musamman a fannin tsaro. Ya samu dama, Allah ya taimake shi, ya ba shi jajirtattun matasa waɗanda ya ba dama su riƙe mai ƙananan hukumomi, waɗanda su kuma ina mai tabbata muku kowanensu bakin rai bakin fama yake yi, iya abin da yake iya yi kowa na yi, ya tabbatar da cewa mutane sun zauna lahiya. Wannan ina mai tabbatar muku da cewa ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba sai mun tabbatar da in Allah ya so ya yarda, ƙarƙashin jagorancin mai daraja gwamna, mutane sun zauna lahiya kuma an yi a damuna bana in Allah ya so ya yarda. Kamar yadda ya tabbata mana cewa bai da wani abu ko wani buri da ya sa gaba wanda ya yi ya kawo ƙarshen ta'addanci a jihar Zamfara. Kuma mu shaida ne, mun gani, saboda irin duk abin da mun ka roƙa, in dai harkar tsaro ce, ba tare da ɓata lokaci ba zai ba da dama ya ce a je a yi muna. Duk koke-koken da muke kawowa, in dai ka ga ba a yi ba, to ba a ba shi ba. Saboda akwai cikin gwamnatin ma, zan yi amfani da wannan dama in yi kira ga waɗanda suna kusa ga gwamnatin kuma suna a kutun gwiwa da su ji tsoron Allah, su daina abubuwan da suke yi na kutun gwiwa ga harkar gwamnati. Akwai mutanen da a kusa gare shi masu ba shi shawara na musamman, ba zan faɗi suna ba, amma ina mai tabbata muku suna ƙoƙari. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Mu mun san ƙoƙarin da suke yi tsakanina da Allah, in ban da waɗannan mutanen da yanzu wani labari yake na daban. Amma cikin ikon Allah, Allah ya ba shi su, kuma sun jajirce, sun tsaya suna ba shi shawarwari da ya dace a kan ya za a yi a kawo ci gaba a jihar Zamfara. Masu kushewa na irin abubuwan da suke yi ba masoyin Zamfara ba ne, ba kuma ci gaban Zamfara suke so ba, ci gaban aljihunsu suke so. Kada Allah ya ba su sa'a. Duk wani wanda ba jihar Zamfara a gaban shi ba, a'a, muƙami a gaban shi ko kuma me zai samu ya sa aljihun shi, ko waye, Allah kai mana maganin shi. Allah ka san su, ka san inda suke, Kai kaɗai da maganin su, Allah ka yi mana maganin su. Mu ma mun san su, kuma muna kira da cewa su daina abubuwan da suke yi, ko kuma ba kunya ba tsoro za mu faɗa ma Zamfarawa sunayensu da kuma irin abubuwan da suke yi, kuma da irin kutungwilar da suke wa mai daraja gwamna akan wakati ya tashi, saboda kowa ya san su, ya san halin da yake ciki a kansu. Kuma Zamfarawa ne, 'yan uwanmu, 'yan jiha ne, 'yan asalin jihar Zamfara ne, amma ba ita cikin rayuwarsu ba. Ubangiji Allah shi yi maganin su, Allah shi taimake mu, shi ƙara mai daraja gwamna basira da ƙwarin gwiwa kawo ci gaba a jihar Zamfara da Najeriya gabaki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.